Ƙoƙari.
Ga zakin maza, Ga namijin maza, Raba gardama, gwamnan Zamfara, sannu da ƙoƙari.
Matawalle. Gaba dodo.
Ga zakin maza, Ga namijin maza, Raba gardama, Matawalle ka nai masa kwarjini.
Gaba dodo. Jalla matashi. Faru Ubangiji masanin sirrin da yake cikin rana. Mai sama mai ƙasa mai hagu mai dama, ka dubu a gida. Na yi tawassuli da mahaifin Faduma mai farin suna. Wanda sirrinsa ne samuwar komai tun kan iyayena. Rabu da salati ga annabi jagora macecina. Sa ahali sahabban annabi ban ware su ba sam sam.
Ga zakin maza, Ga namijin maza, Raba gardama, gwamnan Zamfara, sannu da ƙoƙari.
Matawalle. Gaba dodo. Nai da bara da kaina in ganna Zamfara ba da mai girma. Ga Matawalle ga Ziba yaran ka wasu mai laba fama. Gwamna na yi latti amma murna abuwa nake nema. Ziban kawu ne wanda ya maka waƙa tun a can ma. Gani da samuwa Matawalle da tun zaɓen kana yi ma. Na ja na faɗin gabarewa ba a yi irin ka ba, Matawalle.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa da ku a cikin shirin Daga Bakin Mai Ita. Sunana Fauziya Ibrahim. Kamar da kuka sani dai, shirin Daga Bakin Mai Ita shiri ne na jin ra'ayoyin jama'a. Idan ba ku manta ba, wancan satin mun gayyato muku babban daraktan kula da 'yan jaridu na jihar Zamfara, Yusuf Idris Gusau, inda ya gayi manufofin wannan shiri, inda yake cewa wannan shiri ne shiri na jin ra'ayoyin jama'a game da mulkin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, inda ya faɗi nashi ra'ayin. Dalili da haka ne ya sa muka shiga gari domin jin ra'ayoyin jama'a. A sha kallo lafiya.
Kamar yadda kike kallo, kike gani, kike ji, a kowane kullum zaki ji yanzu mutane suna fita suna dawo jam'iyyar PDP. Ciyamomi ma guda 10 sun fita sun dawo jam'iyyar PDP tare da kansilolansu. Yau ma al'ummar Zurmi sun zo sun yi wanka gaba ɗansu, ba su baro kowa ba. Jiya al'ummar Maru sun tattaru gaba ɗaya sun dawo sun yi wanka, su ma ba su baro kowa ba. So wannan alamomi ne na nasara da kuma karɓar wannan gwamnati.
Sunana Murtala Abubakar, an fi sani na da Arrukudawi. Dangane da mulkin Matawalle, ni dai ya gamsar da ni saboda wasu tsare-tsare da ya shigo da su tun daga abin da ya shahi tsaro da education da kuma ayyuka na alkhairi. Don haka ina ma wannan gwamnati fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya riƙa mashi, Allah ya bashi mataimaka waɗanda za su riƙa mashi a wannan mulki nashi. Allah ya taimake shi. Shine fatanmu ga wannan gwamnati ta Bello Muhammad Matawallen Maradun.
Sunana Aliyu Gudaguri.
To, menene ra'ayinka game da mulkin Gwamna Bello Muhammad Matawalle?
To alhamdulillah, a duk wanda yake jihar Zamfara ya san irin yadda jihar Zamfara ta koma can kwanan baya, irin kashe-kashen jama'a da ake yi da bakin talauci da ishe mutane. To ya san cewa gaskiya, maganan gaskiya, mutanen Zamfara sai su yi godiya ga Allah. In kuma har ba gode wa Allah ba, to ina ganin gaskiya in muka samu irin wancan matsala zai fi wanda muka samu can baya muni. Domin da kashe-kashe da kowace rana idan mutum yana sauraron rediyo ko yana kallon talabishin, to sai ya ji labari wanda bai da kyau game da jihar Zamfara. Amma alhamdulillah, tun da aka samu canjin gwamnati a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Matawalle, ke ga an zo an yi ƙoƙarin a gano menene a musabbabin wannan matsaloli na rashin zaman lafiya Zamfara, kuma har an fara aiki akan lalurorin nan, kuma har cikin ikon Allah Allah ya sa an samu sauƙi. Sannan bancin haka nan, daga zuwa gwamnati ta fahimci cewa jihar Zamfara akwai matsala, bakin talauci ya ishe mutane, da bakin ciki da kusku ya ishe mutane. To alhamdulillah, mai daraja gwamna ya yi ƙoƙari ya fito da tsaruka na wucin gadi, ma'ana abubuwan hanyar za a bi a rage talaucin nan. Wannan tsari na za su da aka kawo gaskiya taimaka da yawa wurin rage raɗaɗin talauci. Ita ga mata gwamnati ta taimaka, ta fito da tsari na taimaka mata, duk wata ana zakulo mutane waɗanda marasa ƙarfi ne a taimake su su samu abinci da sauransu. To duk al'ummar ta zanna cikin bakin talauci ba wani abu, gaskiya ana samun rashin zaman lafiya. Sannan ɓangaren ma'aikata kuma da aka ba su shekara shekaru haƙoƙinsu ba a biyan su. Gwamnati ta zo ta duba cewa wannan abu ne ke muhimmanci a ga cewa ma'aikaci an bashi haƙƙin shi, wasu da suke biyan bashi na kuɗaɗen hutu da wane ne duk an abin ɗinsu. To abin da kuma muke son mu ga cewa yanzu wannan sabon albashi da aka fito da shi na Najeriya baki ɗaya ya kasance su ma Zamfara, ma'aikatan Zamfara sun samu wannan damar na ƙarancin albashi na 30,000. Amma dai alhamdulillahi, yadda gwamnati ma take abubuwan da can inda muka fito da kuma yanzu, to an samu canji. Dan yanzu ma za ga gwamnati ana jawo jama'a wanda suka san abu, suke da kishi, ko Ba dole sai jam'iyya ɗaya suke da gwamna ba, ko da ba abokan yan gwamna ne ba. Akwai jama'a da aka ja cikin gwamnatin jihar Zamfara aka saka su domin ana ganin suna kishin jiha kuma za su kawo canji. To kuma insha Allah muna fatan niyyar da gwamnati take da shi na gina su airport ɗin nan da gidan gwamnati da sauran abubuwa na ci gaba ta ɓangaren ilimi da sauran harkokin lafiya, to insha Allah nan zuwa 'yan shekaru za a ƙara ganin cewa an samu canji a jihar Zamfara insha Allah.
Sunana Mustapha Isa.
To menene ra'ayinka game da mulkin Gwamna Bello Muhammad Matawalle?
To mulki na da wannan gwamnati, gwamnati tana tahiya da lamarinta na za ta yi aiki. To har yanzu mu dai ba mu ga komi daga tafiya ba a kan gwamnatin ga. Ita gwamnati ai ba mai iya jayayya da ita. Da mu ko ba mu gansu ba, ai mutum dole ya ambace ya gansu. Kana zaman zaman ka ka ɗebo ma kanka jan gwangwama. Don haka Allah ya taimaka, abin da ya zama alheri Allah ya ba da nasara a kansa.
Na'am, sunana Abubakar Isa, Sarkin Bari Barin Gusau.
To menene ra'ayinka game da mulkin Gwamna Bello Muhammad Matawalle?
To alhamdulillah, muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya ba mu gwamna jajirtacce wanda ya tsaya sayin daka don kawo zaman lafiya a jihar Zamfara. Muna gode ma Allah, muna gode ma Allah da haka nan. Abu na biyu, mun mutanen Borno da Yobe mazauna wannan jihar Zamfara, babu abin da za mu iya ce da gwamnatin Bello Matawalle sai dai godiya. Wanda aka kawo tashi hankali da tashi tashi na da wannan jihar da ake ciki, Allah ya kawo mana sauƙi game a sanadiyar shi. Wannan mun gode ma Allah da haka nan. Kuma Bello Matawalle gwamna ne wanda yake zabin Allah, Ubangiji Allah shi ya zama mana shi. Don mun yi addu'o'i, mun yi alkunut, mun yi ba dare ba rana, Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana canji. Kuma ba zato ba tsammani Allah ya kawo mana Bello Matawalle, shine gwamnan jihar Zamfara. Mun gode ma Allah, Allah ya daure shi, Allah ya ƙarfafa shi, Allah ya taimake shi, Allah shi mishi jagora.
To ka gamsu da yadda mulkin shi yake tafiya?
Alhamdulillah, na gamsu da yadda yake tafiya da mulkin shi. A shawarwari wanda muka so mu bayar namu shine ya tabbatar da cewa ya saurare koke-koken jama'a. Duk lokacin da al'umma wanda suke su al'umma su ne gwamnati, idan suka ba da suka yi koke-koke ɓangaren abu kaza ko abu kaza, kare ya ɗauka cewa adawa ce, ya diba ya yi nazari wannan magana da suka yi haka ne ko ba haka ba. Idan haka ne, ya tabbatar da cewa ya gyara. Wannan shine shawarar da za mu bayar.
To wace shawara zaka ba mutanen Zamfara domin taimaka ma gwamnatin don samun ci gaba?
To alhamdulillah, abinda za mu bara shawara ga mutanen jihar Zamfara, duk lokacin da suka gani abu ba daidai ba, kar su yi shiru, su hito su faɗi. Domin ba faɗi ba, shi shugaba yana zaune can gehe bai kula da abin da ke ta ba, banza suke zakin shi, ce bai kaza bai kaza ba, alhali bai san da abin ba. Don haka muna bara shawarar da al'ummar jihar Zamfara su ba da goyon baya kuma su sake tsayawa da addu'a, addu'o'in da suke su ci gaba, shine muke fata Allah.
To menene ra'ayinka game da mulkin Gwamna Bello Muhammad Matawalle?
A ra'ayina gaskiya ne, a rayuwata duk gwamnatin da aka yi Zamfara ta siyasa, ga gwamnati a rayuwata da gani don ci gaban ta.
Ci gaban ta ya maka?
Ba da cikin ɗan lokaci kenan, wata shi nawa ne, wata 9 da ya ko shekara 8 gwamna ya yi ya isa.
To ka gamsu da mulkin shi kenan?
Ƙwarai, ta har dai ta fannin tsaro. Gamsuwa ta, babbar gamsuwa ta ta fannin tsaro da kuma jawo matasa da gwamnati, wanda da matasa ɗauke su ko sai dai an wani su da siyasa wata su. Amma shi in kin dibi duk cabinet ɗin shi gaba ɗaya, yawancin su matasa. Sannan kuma harkar tsaro, da ba ka isa ka je kasuwa ba, amma duk kasuwar ka sani a tana ci. Wannan shine kwanciyar hankali sai da duk gwamnati in babu zaman lafiya babu ci. Zaman lafiya shine gwamnati. Saboda haka ya buga federal government tana fama da 'yan Boko Haram shekara 10, shi ko ya zo yana fama da Hillani, yanzu ga nan cikin wata 9 Allah ya bashi ko ya suna kuma zauna lafiya. Ni wannan shi yasa nace miki ni ban ga wani gwamna ma mai son zaman lafiya ne shi.
To wace irin shawara za ka ba mutanen Zamfara domin ganin cewa an ƙara samun ci gaba ga mulkin nashi?
Babban shawarar zan ba mutanen Zamfara, a dai matasa su je makaranta, wallahi a nemi ilimi, saboda rashin ilimi da jahilci da talauci duk shi yasa aka ta mai da mu a ta da wanda mu ana watsa. Amma akwai ilimi, an kautar da jahilci, to babu za a sarrafa kai da abin da ke damu mu Zamfara kenan, talauci da rashin ilimi.
Sunana Sahibi na Alhaji Isa Cikauri mai nama.
To menene ra'ayinka game da mulkin Gwamna Bello Muhammad Matawalle?
Ra'ayina da mulkin Bello Muhammad Matawalle sai dai Allah ya ƙara jagora don mulki. Alhamdulillah, muna jin daɗin yadda abubuwan lamuran mulkin shi yake ci gaba. Yadda an ka samu yanayin tsaro, an ka samu sauƙi, alhamdulillah, jihar Zamfara muna cikin jin daɗi da walwala. Da haka muna mai fatan alkhairi, Allah shi taya shi riƙo, ya maimaita kuma in Allah ya so ya yarda 2023.
Sunana Nura Ahmad.
Menene ra'ayinka game da mulkin Gwamna Bello Muhammad Matawalle?
A ra'ayina shine gwamnati ta yi ƙoƙari ta yaƙi da talauci, domin matasanmu na cikin wani hali. Sannan ma'aikata, ya kamata ya riƙa ma'aikata da 'yan kasuwa, don shine bigiran wagga ta ya tashi. Muddin ya riƙa ma'aikata, riƙa 'yan kasuwa, ya riƙa matasa da sauran al'umma cikin jihar Zamfara, kawar talauci, to an samu nasara da ci gaba. Muddin matashi na tashi da safe yana samun inda zai tai dan bida abin da ya ci kuma a biya shi da kyau, to insha Allahu wannan matsala za ta kawo duk ta wani ɓanna cikin gari da wasu abubuwa. Kuma ma'aikata ya ƙoƙari don Allah, ana ta ƙorafi za a yi, za a yi, za a yi, ba shi ba ne. Shi yi ƙoƙari shi tallafa wa ma'aikata da 'yan kasuwa, da yawan ga ya kau da komai cikin jihar Zamfara.
Sunana Naziru Abubakar.
Menene ra'ayinka game da mulkin Bello Muhammad Matawalle?
To, ra'ayina shine mulkin Gwamna Bello Matawallen Maradun, kowa ya san cewa wancan lokacin da mun ka hito muna cikin wani hali na ƙaƙani kai, matsaloli sun ta faruwa ga waccan gwamnatin. To kuma yanzu Allah ya hurhura mana, ya kawo mana gwamnatin Bello Muhammad Matawallen Maradun. To abin da muke fata ga Bello Matawallen Maradun shine ya tsaya tsakani ne da Allah, ya kwatanta gaskiya ga talakawan da yake mulki. Sannan ɓangaren tsaro, alhamdulillahi, mun ga canji ga yadda ake can ga waccan tsohon gwamnatin. Yanzu an samu tsaro sosai, amma kuma yanzu daga bayan ga abun yana son ya ɗan dato. Muna son gwamnati don Allah ta ƙara dagewa bisa ƙoƙarin da ta yi, ta ci gaba da yi domin talakawa su samu zaman lafiya, su kwana da idonsu a rufe.
Sunana Mansur.
Menene ra'ayinka game da mulkin Gwamna Bello Muhammad Matawalle?
To gaskiya ra'ayina, mulki ne yana da kyau. Da yadda tsarin mulki ne yake, gaskiya abun in dai an ka bi haka za a ji daɗin abu. Sannan kuma babban matsala, ya kamata a ce waɗanda na wahala da fatin tun farko a ɗan tallafa masu. Saboda in ba a tallafa masu ba, abubuwan ba su tahiya dai da kamar da aka. Kin ga bai dace ba a ce wanda ya wahala ya shekara kamar 20 yana PDP, sai ya ga cewa gashi ana wasu abubuwa da waɗanda ya kamata shi ma ya kai gare su, bai kai gare su ba. Amma sai ka ga wani wanda daga baya ya yi wanka, sai ka ga ya amfana da abun. To ya kamata a kula da irin dai waɗanda a cikin fati da farko, waɗanda na wahala da fati, a kula da su dai da wasu abubuwa, irin wasu tallafi haka.
Menene ra'ayinka game da mulkin Gwamna Bello Muhammad Matawalle?
Mulkin Gwamna Bello Matawalle, gaskiya ba abin da za mu ce sai da mu ce alhamdulillah. Komi na tahiya daidai, sai dai irin ni a nau gani irin wasu ababe da muka ganin kawai ya kamata a duba ma 'yan jam'iyyar PDP, waɗanda dama tun ainihi su a asalin 'yan jam'iyya ne, suna ƙorafi akan ana wasu ababe ba tare da ana sa su ciki ba. Kusan kawai ana hihita 'yan jam'iyyar APC waɗanda suka biyo tafiyar GH bisa ga su 'ya'yan jam'iyyar PDP. To gaskiya nan wajen ya kamata a duba, saboda ƙorafin da jama'a da ka ta yi cikin gari kenan yawanci dai cikin wanga mulkin nashi. Amma sauran abubuwa jama'a na cewa gaskiya ana kwatantawa. Sai kuma wajen gehen ma'aikata, su ma suna ƙorafi akan ƙara albashin da aka ce za a masu, har yanzu shiru. An ce za a yi, za a yi, amma ba su san menene makomarsu ba. Shin yaushe za a yi, wanga watan ne, wani wata ne, ba a gaya masu lokacin da za a yi ba. Sannan muna mashi fata alheri, Allah shi ba shi ikon ci gaba da kwatanta adalci, Allah shi riƙa mashi, Allah shi ba shi sa'a da nasara.
Ra'ayina kan mulkin gwamnan Matawalle, alhamdulillahi, gwargwado Bello ya yi ƙoƙari. Saboda ko da ana kashe-kashe a sauran ƙauyuka, garuruwa da dama, to tsakani da Allah tun lokacin da aka rantsar da shi kashi 100, an samu sauƙin kusan kashi 85 ko 90. To sai kuma 'yan shawarwarin da nake so in ba da kan wannan tahiya ta Bello Matawalle, na cewa ayyukan da yake ɗaukowa muna mai fatan alheri ya kammala su. Amma jihar Zamfara ga yadda take jaririya yanzu, mutane suna cikin rama da yunwa da rashin wasu ayyukan yi. Ya kamata a duba masu, a fara korar yunwa. Dama waccan jam'iyyar da ta wuce, wadda Allah ya anshe mulki gare ta ya bashi, to su ba su yaƙi da yunwa ba, Ba su yi yaƙi da taimaka ma samari ba wurin ba su ayyukan yi ba, ba su kuma taimaki al'umma ba, kowa ya sani. To abin da Bello ya kamata ya yi, ya ƙoƙarta ya fara korar talauci ga samari. Ma'ana a samu masu aiki, a ba su yalwataccen karatu, a kula da harkokinsu na yau da kullum. Duk aka yi haka, to za a samu sauƙi na sare-sare da wasu abubuwa waɗanda ba su kamata ba, waɗanda samari ke yi ba.
To, ra'ayina akan mulkin Muhammad Matawalle, gaskiya yana iyaka ƙoƙari ne, saboda a lokacin da kafin mulki ya zo sama mulki ana fama da matsalar tsaro, kuma yanzu alhamdulillahi an samu ci gaba a harkar tsaro. Sannan kuma ina mai fatan alheri a rayuwa, sannan Allah ya bashi ikon jagoranci, ya yi adalci. Sannan kuma akwai wani abu da nake so in ba da shawarwari, kamar misali inganta malamai, kamar da inda ya faɗa ya ce shi malami ne. To ya kamata misali ko wurin salarin nan malamai da su ko ina, ko wace jiha inda aka ci gaba da malamai ake ci gaba. To ya kamata misali ya yi ƙoƙari, iyaka ƙoƙari ne, ya san shi malami ne, sannan ya san matsalar da malamai suke fuskanta. Malamai suna fuskanta, har da malaman firamare suna fuskantar rashin albashi dai bai da kyau, ba abu ne dai wanda no matter how, gaskiya bai da kyau, bai da kyau sosai. Wasu suke ga suna da iyali, wasu kaza kaza, malaman firamare, amma dai salarin sai a hankali. To ya kamata misali ya diba minimum wage ɗin nan, ma'aikata su ma a inganta su, saboda ta nan in aka inganta ma'aikata, ta nan za a samu ci gaba ga jihohi. Za mu zo Zamfara mu ma mu dinga bugun gaba kamar yadda sauran jihohi suke buga gaba. Sai kuma ayyuka, ya kamata a ce unguwanni cikin gari, ya kamata a ce a san idan aka shigo Gusau, a ce an san an shigo capital ta jihar Zamfara. Saboda idan kika diba sauran jihohi duk, wallahi we are left behind, an bar mu baya, ba ci gaba ba komi. Amma shi tunda Allah ya sa an anshi mulki an bashi, to muna fatan insha Allahu yana da tausayi kuma yana da imani, zai diba mana. Allah ya taimake shi, Allah ya bashi ikon jagoranci.
Gaskiya abun da zan faɗi ra'ayina game da wannan mulki, gaskiya ga nawa abun da na gani, mulkin Bello Matawalle na yi da kyau, yana yi shi yadda ya dace. Illa kawai sai dai ba za a ce mutum ba zai iya yin komi 100% ba, ko ba haka ba. Dan gyaran kawai da nake kira ga Bello Matawalle ya yi shine musamman a nan cikin gari, matsalolin da suke fuskanta, ruwa, tituna. Gaskiya zan iya cewa nan cikin gari gaskiya an bar mu a baya sosai. Amma alhamdulillah fannin karatu, musamman wajen filin ciyarwa da ake a makarantun secondary school, gaskiya ina yaba ma wannan gwamnati sosai. Wajen ma'aikata gaskiya alhamdulillah, duk ban ansa albashi da ni ɗan kasuwa ne. Yanda nake yawan jin abin da ma'aikata suke faɗi, gaskiya alhamdulillah ga wannan gwamnati. Illa kawai minimum wage ne suke jira a masu, wanda kuma ina tunanin cewa kamar na ji an ce commissioner na namu na commissioner of finance kamar ya yi maganar cewa za a yi minimum wage. To gaskiya wannan gwamnati ina mata fatan alheri, abun da ya ɗauko Allah Ubangiji ka bashi ikon iyarwa sosai. Duk masu bin shi da sharri da wani abu, Allah Ubangiji ya kare shi daga gare shi.
Me a ra'ayinki game da mulkin gwamna Matawalle?
Matawalle cikin muke tun da alherin Allah duk sai da ya ba mu ɗiyan mu duk ya ba su buhuhuwan shinkafa, to muna renawa kuma ya ba su kuɗi ka keji ɗaya. To amma abin da muka roƙo gare shi ya taimaka muna mu bar gudun ga. Do Allah, do annabi Allah, ko yanzu da kun ka gani ɗan ɗan mu na nan bisa hanya da an ka ɗokai. Allah ya kutuɓo shi, wanga da kun ka ji an wa sarauta gada biyu. Yanzu ya kutuɓo, kuma shi Matawallen ya san shi. Shi ya ba da kujeri an kai zaman sarauta ta yi. Ga shi nan bisa mota. A taimaka mana don Allah, mu bar gudun ga don Allah ɗiyan ga.
To gaskiya ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya gwada mana mulkin Muhammadu Bello Matawalle. Gaskiya mulkin shi ne wallahi na ji daɗi 100% gaskiya bisa ga gwamnatin da ta wuce. Sannan mulkin shi gaskiya ni ya man daɗi wallahi. Inda ɗaya naka cewa ya kula da Allah ya duba dangance da tashin hankali na jihar Zamfara. Sace-sacen ga da aka yi da kashe-kashe. To nan dai ne gaskiya muka roƙon Allah ya riƙa mashi, shi ba shi ikon kai ƙarshen wanga tashin hankali. Gaskiya ni ya mun daɗi mulkin shi wallahi, ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mana wani sauyi daga jihar Zamfara, ya ba Muhammadu Bello Matawalle shugabancin mu a matsayin uba gare mu ga wannan jiha tamu ta Zamfara. Wassalamu, naku ne Jamilu Abdullahi.
A sunana Abdulrahman Dahiru.
Menene ra'ayinka game da mulkin Bello Muhammad Matawalle?
To, ra'ayina akan mulkin Bello Matawalle akwai abubuwa da yawa waɗanda na dubawa ne gaskiya. Kuma menene abubuwa na dubawa? Su ne ya anshi mulki ba tare da ya sha wahala ba sosai. To amma mutane kuma yanzu sun gano cewa Bello Matawalle ya kawo abubuwa na ci gaba a jihar. To kuma daga baya sai wasu jam'iyyu 'yan adawa kuma suna son su hana shi ya yi mulki, su hana shi da ya gabatar da abubuwan da ya alkawali zai yi. Don mu kiran mu gare shi shine ire-iren waɗannan abun na adawa da Allah ya taimaka ya hita batun su, ya bar su canza makaraban su, ya dawo ya yi abin da ya kamata.
Menene ra'ayinka game da mulkin Gwamna Bello Matawalle?
To ra'ayina shine a gaskiya Gwamna Bello Matawalle ya yi ƙoƙari kan ayyuka da ya zaƙulo na alheri da kuma zaman lahiya da aka samu a wannan jiha. Amma ina ƙara ba da shawara, a gaskiya Gwamna Bello Matawalle ya ɗan dakata ga 'yan wankan nan, ya bari sai waɗanda suka bi shi suka wahala sun ƙoshi sannan ake kiran mutane. Yanzu Allah ya riga ya yi shi gwamna, kuma akwai ambition nan gaba. So idan mutanen da suka yi shi bai taimake su ba, to ya za a yi kuma siyasa shi ta ci gaba? Amma yana da kyau waɗanda suka bi shi suka wahala ya taimaka musu kamin wasu su zo daga baya. Wannan na ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma ina ƙara kira ga gwamnati, don Allah don Annabi ta duba kan mata, kan taimako ga mata, wanda yake mata ina ganin 100% suna cikin masu ba da kaso rabi a wajen zaɓe. Mata ina ganin kawai an jaye su gefe, amma ba mu iya cewa kuma an jaye su gefe don ita gwamnati tana da faɗi. Amma don Allah don Annabi a taimaki mata. Idan aka taimaki mata ga tahiyan nan, to ina ganin Allah ya yarda tahiya ta biyu za a samu nasara a kanta. Sannan mu kuma matasa ya taimake mu. Sannan kuma don Allah don Annabi shi gwamnan da kai ne ya duba ya gani akwai ayyukan da ya yi, waɗanda ya ba ayyukan nan. Kawai da ya bayani lokacin kamfen ya ce duk da kusa za a siya a garin Gusau za a siye ta, amma waɗanda yaka ba ayyuka suna barin garin Gusau suna zuwa suna sayan kaya. Wanda yake shi ya yi wagga magana lokacin da muna kamfen tare da shi, ya gaya wannan magana, amma kuma ga an samu akasin haka. Wanda yake idan ana sayan kaya cikin garin Gusau, garin Gusau zai ci gaba, jihar Zamfara za ta ci gaba. Amma a ce a je Kano ko Kaduna a siyo kaya, ko kuma a ɗauko wasu ma'aikata daga Kaduna ko Kano su zo su yi aiki na fenti, na POP da sauransu, wanda mu nan Gusau muna da yara matasa waɗanda suke iya wannan aikin, amma za a je wani gari a ɗauko su, wannan ba ci gaba ba ne. Amma a ɗauki 'yan gari su yi aiki don sun iya. To ina ƙara ba shi shawara kan waɗannan abubuwan, kuma abubuwan da yake yi na alheri Allah ka taimake shi. Kuma mu muna nan muna ta mai addu'a, abin da ya ɗauko Allah Ubangiji shi ba shi ikon cika shi.
To masu kallon mu, iya abin da muka iya ɗauko muku kenan daga bakin jama'a. Ku tare ni a wani makon domin jin ra'ayoyin da za mu ƙara ɗauko muku. Ni Fauziya Ibrahim nake cewa.
Irin ka ba Matawalle.
Zakin maza, Namijin maza.
Matawalle. Gaba dodo.
Raba gardama, gwamna Zamfara sannu da ƙoƙari.
Ga hadarin sama maganin ka bi dodo ina kwana. Sannu da ƙoƙari Matawalle, kana aiki dare rana. Ka fi su ɗan gajere da ya sa Zamfara ta yi bakin suna. Tayi mulin yana gwamna na zo Zamfara na yin kwana. Tsoro ne ya dame ni an sace ni da 'yan iyalaina. Yanzu farin ciki gani Zamfara ba wata fargaba a bisa raina.
Ga zakin maza, Ga namijin maza.
Matawalle. Gaba dodo.
Raba gardama, gwamna Zamfara sannu da ƙoƙari.
Tun da rabo ya rantse na gwamna to Matawalle sai kai. Masu bakin ciki ku faɗa masu mu mun farin layi. Ba kuma mai raba mu da Bello a zafi ko cikin.